Lafiya. Yanzu zan dawo ga Commander General Sheikh Dr. Muhammad Aminu Daurawa hafizahullahu. Dr. Nazifi Inuwa ya ce in baka lokaci kai ta sukuwa, amma dai wannan baka lokaci kai ta sukuwa ba shai kai ma kai da mintota ne kuma don rikan bika, saboda an zo daga nesa kuma akwai hutu, gobe za a kama hanya. Amma kafin ya fara, bari in ba ku wani albishir wanda Dr. Nazifi ya faɗi a dunkule. Jami'ar Usmanu Danfodiyo University ta diba ta ga Malam Aminu Daurawa ya cincinta a bashi doctorate degree na award ɗin shi. Zaka ta zaɓe shi. Zaka nan gaba kaɗan, 6 ga watan September, Jami'ar Usmanu Danfodiyo za ta karrama shi da doctor da yadda Allah. Don haka muna godiya ga Jami'ar Usmanu Danfodiyo University, ta yi tunani mutanen da suka ba da gudunmuwa ga al'umma, suka ba da gudunmuwa ga ginuwar al'umma, suka ba da gudunmuwa ga cigaban al'umma, irin su ya kamata a yi ma irin wannan karramawa. Fadilatu Sheikh, falta tafaddal mashkura. A jayi shi? Yayi? Sheikh, Allah ya saka da alheri. Wala magana ta shige musu. A banda wannan an ba shi maganan ta shiga. Allah ya biya.
الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. يومنا يمتشينا Litinin ko Lahadi ne?
A Litinin ne.
Yammaci na Litinin, 17 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya 11 ga watan 8, 2025. Allah cikin ikonsa ya kaddara shigowarmu wannan babban birni mai daɗaɗɗen tarihi, cibiyar daular Usmaniya, daular Musulunci da Shehu Usman Dan Fodiyo da almajiransa suka kafa a wannan ƙasa fiye da shekara 200 da ya wuce. Muna fata duk abin da suka yi mai kyau Allah ya karɓa, da aka samu kuskure Allah ya yafe. Asalin tafiyar mu, kamar yadda Dr. Muhammad Nazif Inuwa ya gabatar da kuma ɗan uwa Dr. Liman Kwamishina wa Jabiru mai Dr. Jabir Athani mai kalansuwa, hafizahullah wa ra'ahu, cewa mun taho domin mu je wancan amsa gayyata wanda aka gina wani katafaren masallaci a cikin birnin Niyami da wata babban makaranta, kuma aka gayyace mu mu je domin a buɗa ta kuma a gabatar da daura, wanda shi Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya gabatar da daura akan manzumatu zanzamiya fi ilmin tafsir, ni kuma na gabatar da arrasil fi fiqh maqasid. Aka yi kwana 2 ana wannan daura, sannan aka shirya laccoci akan aure da kuma laccoci akan cewa ba a raba Qur'ani da hadisi, ba a raba hadisi da Alqur'ani, wanda kuma na ce akwai tambayoyi 250 da za a yi ma wanda yake son ya raba Alqur'ani da hadisi ko yake son ya raba hadisi da Alqur'ani. Domin Qur'ani maganar Allah ne, hadisi kuma fassarar Alqur'ani a aikace. Domin Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo, ai ya karanta mana Alqur'ani kuma ya yi mana sharhin yadda za mu yi aiki da Alqur'ani. Saboda haka ba zai yiwu a ce kawai da ya gama tilawa sai ya tashi ya tafi bai ce ƙala ba. Dole akwai inda aka nemi ƙarin bayaninsa. Don haka muka kasa sunna zuwa kashi uku a wannan lacca. Akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mustaqilla.
Dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tattare su, aka sun faɗo cikin ɗaya daga cikin ukun nan: as-sunna al-mubayyina lima ja'a fil Qur'an, as-sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an, sai kuma as-sunna al-mustaqilla. Mun yi bayani da amsala na kowanne cewa Alqur'ani ba zai aikatu yadda aka saukar da shi ba, dole sai da jagoran wanda zai bayanin kowace aya. Muka ce da sauran littafan ilimi gaba ɗaya, chemistry, biology, physics, har kawai za ka je kasuwa ka siyo, to da ba buƙatar buɗe jami'a. Domin ana buɗe jami'a ne domin a yi maka sharhi. So da haka in mutum ya ce a tsaya Alƙur'ani zalla, to kamata ya yi a daina fassara, da Allah rama ya karanta aya sai a tashi. Wannan fassara da kake ai ƙarin bayani kake wa mutane. To shine abin da aka ce a tsaya a karɓa. Alhamdulillah, waɗannan laccoci guda biyu muka kuma ta biyu akan aure da abubuwan da ya kamata mutum ya sani game da aure. Kuma har ma da prime minister ya zo gurin, ministoci da yawa sun zo, manyan malamai sun zo, manyan attajirai sun zo, har na nemi a buɗe makaranta ta koyar da aure. Wanda dama asali na taso ne daga Nasarawa State, wanda mun je da Professor Isa Yalwa mun buɗe makaranta ta koyar da aure. Cewa duk wanda zai aure sai ya yi wata, sai ya yi sati 6 a gaban malami. Da amaryar da za a yi mata aure sai ta yi sati 6 a gaban mata sun koya mata girki, kwalliya, tsafta, magana, ladabi da sauransu. Don a jahaza ta, shi muka kira su baitu tajhizul ara'is, wato gidan da ake shirya a gwangwaje amarya yadda za ta shiga gidan miji ta san me ta zo yi. Sannan can kuma a gwangwaje miji. Domin yi tebura guda shida. Tebur ɗin farko in ka zo a nan za a maka bayanin abubuwa guda huɗu: hukuncin yin aure, hikimar yin aure, fa'idar yin aure, na ya ake zama miji, ya ake zama uba, me haƙoƙin tarayya na aure da haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. To idan malamai suka gama gwangwaje maka wannan, sai ka tafi tebur na biyu. Shi kuma tebur na biyu sai a ce kai waye, daga ina kake, wato asalinka, addininka, tarbiyyarka, sana'arka. Sai kuma su tura ka tebur na gaba. Shi kuma likita ne a zaune, sai ya ce to lafiyarka, ka je ka yi test guda biyar, a yi test a kwakwalwarka a tabbatar baka shan ƙwaya. Sai da wani wallahi da yake jirgin matarsa, kai ka tabbatar ƙwaya ya sha. To a tabbata maka drug test, sannan a yi maka HIV, a yi maka genotype, a yi maka hepatitis, sannan kuma a yi maka wani test na duk wani cuta da ake ganin za ta iya ɗauka ko a ɗauka a tsakani. To daga nan sai a jefa ka kuma a tebur na gaba. Shi kuma tebur na gaba zai magana akan tattalin arzikin gida. Me ka shirya a kasuwa wanda za ka iya riƙe mace da shi? Faɗi nawa kake samu a kullum don a san zai ishe ka kai aure ko ba zai ishe ka kai aure ba. To wannan desk ɗin za a yi maka. Don ka je desk kuma na gaba, shi kuma sai a ce congratulations, sai a baka ruwa ka sha, sai a baka form ka ciki. To wannan mun je kowanne sai da muka ga kowa ya zauna akan desk ɗin, aka samu wani professor masanin tattalin arziki da sanin ɗabi'ar karyewa arziki na gida da na al'umma, aka zauna da shi akan tebur ɗin da zai karɓi koken wanda ya zo da matsala ta tattalin arziki da zai riƙe gidansa. Domin Allah ta'ala ya faɗi abu uku game da tattalin gida. Ya ce wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Ashe masu gida kashi uku ne dangane ga ciyarwa: akwai mai israfi, akwai mai takatiri, akwai kuma mai Bayna zalika sabila.
Baina zalik.
To sai a gaya maka yadda ake riƙe gida. A cikin littafin Al'azkiya na Ibn Jauzi ya kawo wata kissa. Wata yarinya ce ta isa aure kuma kyakkyawar gaske. Sai tsoho ya fito yana santa, saurayi ya fito yana santa. Sai baban ya ce da tsohon da yake santa da saurayin da yake santa su zo rana ɗaya, kowa ya gabatar da kansa, sai ta zaɓi wanda take so, sai ɗayan ya haƙura. To shi matashin ga ƙuruciya, ga kuɗi, ga kyau. Da suka zo shi da tsohon, tsohon yana gani ce ya kada ni, wallahi shi za ta zaɓa, ya kada ni. Sai ce to amma bari masa dabara ta tsofaffi. Da suka zauna a kujera, Ita kuma yarinya ashe tana hangen su ta ƙofar, ta tsakanin ƙofa daga ciki. Sai ya ɗauko hira da yaron, sai ce, yaro, gashi Allah ya baka kyau, ya baka ƙuruciya, ya baka kuɗi, to in kai aure yaya za ka gudanar da harkar gidanka? Sai ya ce lissafi zan dinga yi, ba ta kuɗin abinci, ba ta kuɗin ruwa, ba in ya ƙare to sai kuma ta gaya min sai in sake ba ta wani, haka zan dinga gudanarwa. Sai ce ni ka san yadda nake yi? Ce a'a, ni kuma jaka kuɗin zan ɗauka in ba ta, idan ya ƙare sai ta gaya min sai in ƙaro. Ni ba lissafi, jaka kuɗin zan ɗauka in ba ta, sai in ce hajiya in ya ƙare a yi min magana. Da yarinya ta fito, baban ya ce wa kike so? Ta ce tsohon. To kaga wannan shine abin da muka yi, kuma alhamdulillah wannan magana ta mu ta samu karɓuwa daga su shashin waɗanda suke na gwamnati, kuma har ma mun tattauna da wasu akan ya kamata a kafa hukumar Hizba a ƙasar Nijar. Kuma alhamdulillah an fara shirye-shiryen yin haka, muna fata insha Allah za mu ji alheri. Mun gaya musu amfanin Hizba shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma umarni da kyakkyawa in ya bayyana ba a yi, da hani da mummuna in ya bayyana ana yi. Muna gaya musu rahoton da muka samu yanzu a shekara ta 2024. Mun yi nasarar karɓar kyasa-kyasai guda 86,000 wanda suka shigo Hizba. Muna da wani guda ake kira General Complaint Unit, GCU. Duk wanda zai shigo Hizba nan zai fara zuwa, sai a ɗauki sunanka da adires ɗinka da lambar wayanka, me ya kawo ka. In ka ce rigima ce ta bashi wani ya cinye min, to sai a tura ka ɓangaren masu kula da bashi. In ka ce a'a rigima muke da makocina, to sai a tura ka ko wanda aka tanada masu wannan. In ka ce a'a ni abin da ya kani gaba wani da wani suke yi nake so hukumar Hizba ta shiga tsakani ta daidaita su, to sai a tura ka wajen wasu malamai. In ka ce a'a ni abin da ya kawo ni shine badala ake yi a unguwarmu, sai a ce to shiga wannan tafi can ɓangaren, su suke kula da ɓangaren badala. In ka ce a'a ni abin da ya kawo, duk abin da ya kawo sai a rubuta. To wannan ne muka karɓi 86,000. To a ciki kuma wanda muka karɓa na aure zalla 16,000 a cikin wannan 86,000 na aure. To kuma a ciki kusan rabi an sasanta, an raba kusa a sasanta, wato sun zo ana rigima aka zo aka sasanta. Sannan mun yi nasarar karɓar kuɗi miliyan 240 da kusan huɗu wanda aka karɓa daga mutanen da suke bin bashi ko na shayarwa ko na ciyarwa, aka ba waɗanda suka cancanta a ba su haƙƙinsu. Wannan kuɗin gaba ɗaya miliyan 240 wani abu sun shigo Hizba ne suka fita daga Hizba kai tsaye, ba na wasu ne suka kawo a biya wasu bashi, ko kuma wani mijinta ya sake ta aka karɓi kuɗin shayarwa aka bata, ko aka karɓi kuɗin haya aka bata, ko kuɗin makarantar yara aka bata, ko kuɗin sabulu. To irin waɗannan kuɗaɗen su ne muka lissafa suka kai miliyan 240 da wani. Kun ga wannan ai nasara ce. Shi yasa da Dr. Jabir ya jagoranci bawa mai girma gwamnan Sokoto shawara aka kaddamar da Hizba, ya ce wallahi ko yanzu ka yi aikin da ya kamata, ko yanzu baka cin gwamnatin nan ka kafa alheri a wannan jiha. Kuma aka zaɓo jajirtattun mutane aka danka hukumar Hizba a hannunsu. Ranar da muka zo kaddamar da Hizba a Sokoto, da muna zagayawa ofisoshi, aka je ofishin kwamanda da ni da shi da gwamna. Gwamna ya ce wallahi yau na fara ganin kwamandan nan. Ban kauce masa ne zaɓo mutumin kirki, ko na san shi ko ba san shi ba, in kai kaya haka muka In dai kaya da mutum ki ne ɗauko shi.
Haka.
Yasa na ce kwamanda, ka kai kwamanda aiki ya same ka, tsaya ka tabbatar cewa ka sa hikima, ka sa basira, ka sa ilimi, ka sa gogayya wajen ganin an kawo alheri da ci gaba a wannan jiha ta Sokoto. Kuma alhamdulillah a jiya ma na ba da misali na wani abu da ya gaya min shi kwamandan Hisba na Sokoto, cewa wani ne kawai sai ya je shagon wata mata mai sai da abinci, ita ba musulma ba ce, kawai sai ya ce a cika masa filet guda. Aka sa masa filet da nama da komai, yasa aka kawo masa ruwan sanyi ya sha. Sai da ya gama sai girgije rigarsa zai tashi, ce ina kuɗi, ya ce babu. Ina kuɗi, ya ce babu. Ya ci filet guda, ya sha ruwa kuma ya tashi zai tafiyarsa. Sai aka riƙe shi sai Hisba. Aka tashi Hisba aka zo da mata. Me ya faru? Ta ce zuwa ya ce a haɗa masa abinci filet guda, ya sha, ya ce a kawo ma ruwa, ya sha ruwa, ya kurkura bakinsa, ya tashi zai tafi. Shine na kashi Hisba.
Komanda ya tambaye shi haka aka yi, ce eh. Sai ya ce mataimakinsa kawo kaza, kai kawo kaza, sai ce ko ga kuɗin ki an biya ki, mu yanzu muna bin ka bashi, mu yanzu kuɗin abincin ka yana hannunmu, sai ka je ka kawo wanda zai biye ka, ka fita za ka dawo mana da kuɗin. Ke kuma an sallame ki, tace ta gode, ta gode, ita ba musulma bace amma ta gode, kuma duk wanda ya ƙara taɓa ta a Sokoto za ta kai ƙarasa Hizba. Da za a yi nasara ko ba a yi nasara ba? To irin wannan muke so mu ji alheri yana yaɗuwa tsakanin jama'a, alheri yana zama. To muna fata Allah ya ƙara wa Sokoto zaman lafiya da lafiya da albarka. Domin lafiya uku ake nema: lafiyar jiki, da lafiyar gari, da kuma lafiyar ajihu. Yawwa, idan jiki ya yi lafiya sai a yi ta zirga-zirga. To idan gari ya lafiya sai a yi ta kai komo, ba tashin hankali. Idan ajihu ya lafiya fa, to su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi: man asbaha aminan fi sirbihi, gari kenan ko, mu'afan fi jasadihi, lafiyar ne wa indahu qutu, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hawafiriha.
jiki,
To muna fata insha Allah za a samu lafiyar gari, za a samu lafiyar jiki, za a samu lafiyar ajihu, domin kowace gaba da wala ana bautawa Allah subhanahu wataala. Ban san an fara ruwan sama anan?
An fara.
An fara ruwan sama? To zan faɗi sunnonin ruwan sama guda biyar da kuma sun wato da fa'idar ruwan sama guda shida. Sunnonin ruwan sama guda biyar ne. Na farko, in aka daɗe aka gaba a yi ruwa ba, to a ba ya sallar ruwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallar ruwa, kuma ya yi Allahumma agisna, ya yi addu'ar roƙon ruwa. Akwai sallah ba tare da addu'a ba, kuma addu'a ba tare da an yi sallah ba. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, aka ta ruwa har sati. To wannan shi ne suna ta farko, idan ruwa aka yi jinkiri bai zo a lokacin da aka saba ba, to a farko a yi sallar roƙon ruwa. Sunna ta farko. Sunna ta biyu, idan ruwan ya fara zuba, to ana so ka ɗan shiga ruwan ya ɗan taɓa. Ce innahu hadisu ahadin Rabbi.
billah.
Ka ɗan ce ɗan zuga ɗan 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 ya ɗan zubo maka a to ana son wannan. Na uku, ana son in ana ruwa kai addu'a, domin addu'a in ruwa yana zuba karɓaɓɓiya ce. Sannan na huɗu, ana son ana ruwa ka ce Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Sannan idan an ɗauke ruwa sai ka ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. An mana ruwan nan ne da falala Allah da rahamarsa, ba wayo ba ne, ba tauraruwa bace, ba hikima bace, ba basira bace, ba dole aka wa Allah ba, falalarsa ce kawai da rahamarsa ya zubo mana da ruwa, domin gode masa. Sadai suka ƙara da cewa idan ruwa kuma yayi yawa ya ki ɗaukewa, sai ayi Allahumma hawalaina. Ita hawalaina ba addu'a ce ta ɗauke ruwa ba, addu'a ce ta canza ma ruwa direction. Ya zubo a gari, katanga na faɗuwa, to sai a ce Allah, ruwan nan da kake yi ba wasu muke ka ɗauke ba, amma a mai da shi cikin gonaki mana. Alal akami wa zirafi wa budulin audiyati. To sai a mai da ruwa bayan gari inda zai taru ya zama gulbi, mu je muna yin noman rani, inda zai je jika bishiyoyi, mu samu yanayi ya canza na zafi, kuma inda zai je ya taru dabbobin mu su sha, sannan kuma a samu inda za a yi noma. Fa'idar ruwa kuma, ja'a shita'u wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu ila ba'da al-kabad wa kis wa kussun na'imun wa kisa. Da kai magana ɗazu, wasu ka ce ai ta wa'azi har gobe. To wani binciken da muka yi, dole ka ya ce ai ta wa'azi har gobe, to ko a nan ya kwana ba shi da matsala. Irin waɗanda kai suna cewa sai gari ya waye, to su ko a ina gari ya waye musu ba su da matsala. Mu ba za mu yadda gari ya waye mana a ko ina ba, yawwa, dan ana neman mu. Kai da ba a neman ka, ko ina gari ya waye maka. To shine ya ce ja'a shita'u, sanyi ya zo, ruwa ya zo, hunturu ya zo, Wa indi min hawaiji sab'un izal qataru an hajatina habasa. Abin da ake so na farko, kinnu zama kana da gida. Karama kalla. Gidan kana da gida, ko na haya ko na aro ko na gado, gidanka ne dai. Kinnun wace su. Sannan kana da jakar kuɗi. Wa kanu, kana da hita ta ɗumama ruwa. Wa ka'asu ilan, sannan kuma ga ruwan sha, ga asir, ga five alive da six alive da eight alive da seven alive. Ya yi sanyi, ya yi zaƙi, ya yi daɗi a baki. Ka'asu ilan ba'adal kababi, sannan ga gasasshen rago. Wa kussun na'imun, ga amarya. Wa kisa, ga bargo. Wallahi sati ana ruwa, sati ana ruwa, ba mu da matsala. To yan uwa, a cikin minti 15 da ya rage min, da an ce 30.
A ga kace 15 ba, bismillah.
A bari in ga sauran minti na.
Shek, an baka 15 ɗin, Shek.
A bari in gani. Ba sai da safe ba. Dama abin da na so in ɗauko mana a matsayin guziri, aya ta 36 a cikin Suratun Nisa, wanda malamai suna ma wannan aya take da cewa ayatul huquqil ashara, al huquq al ashara. Wannan aya tana bayani akan wasu haƙoƙi guda 10. Waɗannan haƙoƙi guda 10 za ka iya lacca 10 a kansu. Kowane haƙƙi kai masa lacca ɗaya, kuma kowace awa ta zama lacca ta zama awa 1 da rabi. To da kan ana son a yi dogon bayani, za a iya yin awa 15 akan wannan aya, ayatul huquq al ashara, domin kowane haƙƙi daga cikin haƙoƙin da ta kawo guda 10 ya cancanci a faɗaɗa shi. In sa ka koma tafsirin Kurtubi, za ka ga ya ce da ya karanta ya kawo ayar sai ya ce fiha 18 mas'ala. Ƙarƙashin wannan aya akwai mas'aloli guda 18. Bisa malamai suka ce in aka tashi tafsiri sai ka ga wani mujalladi ɗaya a ce maka tafsiri ne, wani mujalladi biyu a ce tafsiri ne, wani mujalladi uku a ce tafsiri ne, wani ma 10, kai har 100 ma na gani mujalladi 100 kuma shi ma sunansa tafsiri. Kai akwai wani ma da yake gaya min, ban gani ba dai, ya ce akwai wani tafsiri mai mujalladi 300 da wani abu, kuma shi ma sunansa tafsiri. Ashe kenan tafsiri kashi huɗu ne. Akwai at-tafsiru tahlili. At-tafsir at-tahlili shine irin tafsirin da sai an kwalkwale, sai an bincika, sai an yi bayani, an ta bayani, an ta bayani, a ɗau aya ɗaya a sati ana bayani a kanta. At-tafsiru tahlili, a shiga qira'at, a shiga lugha, a shiga balaga, a shiga wane ne, a shiga wane ne, a shiga ma'ani, a shiga durus, ma yustaqadu min al-ayat, fiqh al-ayat. To shine at-tafsir at-tahlili. Irin wannan shine zaka ga ana dadewa ba a gama ba. Akwai at-tafsir al-muqaran. At-tafsir al-muqaran, ka ɗauko tafsirai kamar guda 10 ko 20 ka sa gaba, sai ka ɗauko ayar, sai ka ce Kurtubi ya fassara wannan aya ya ce kaza, sai an gama ka ce to mu kuma mu ɗauko Ɗabari ne ya ce, mu ɗauko a Fathul Qadir mai Shaukani ya ce, mu ɗauko at-Tashil me ya ce, mu ɗauko kaza. To kana muƙarana sai ka gama kuma sai ka ce to duk aqwal ɗin da muka karanta na malamai, wani ƙauli ne yafi muɗabaka, yafi dacewa da ayar? Tafsirin muqaran kenan, shi ne kashi na biyu. Akwai at-tafsirul mujmal, irin wanda a Sheikh Abubakar Jazairi yake, sai ya karanta ayan sai ya ce mujmal na ayar, ijmalin abin da ayar ta kunsa a dunkule tana nufin kaza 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 kaza, shi ake kira at-tafsir al-mujmal. Sannan kuma akwai at-tafsirul mawdu'i. At-tafsirul mawdu'i shine wanda zaka ga malamai kusan shi sabo ne yanzu. Akwai wani da na ga markazin tafsir na duniya sun rubuta mujalladi 60. Shi abin da ake shine tafsiri ake sai a ce at-taqwa fil Qur'an, sai a ta zubowa kalmar taqwa ta zo sau 300 a cikin Alqur'ani, ta zo da sigan fi'ili, ta zo da sigan suna, ta zo mufrad, ta zo jam'i, ta zo kaza, ta zo da umarni, ta zo da kaza. Sai kuma a ce to menene ma'anonin da ita wannan kalmar take ɗauka a cikin Alqur'ani baki ɗaya, sannan ta fuskoki nawa ta zo, sannan kuma waɗanne Alfaz ne suke da munasaba da ita wannan kalmar ta takawa. Sai a ce kalmar shura a cikin Alƙur'ani, shawara, a ina ake shawara, su nawa kalmar shawara ta zo, da wa ake shawara? Akwai suratul shura, akwai wa shawurhum fil amri, akwai wata shawure. Sai ta kawo maka guraren, sai kuma a kawo maka ka'idodin yin shura da amfanin yin shura wajen gudanar da al'umma. Wannan aya ta kai mafi girman abin da ake so ɗan adam ya aikata ta yi umarni a yi shi. Mafi munin laifin da ake gudu ɗan adam ya bari ta yi umarni a bashi. Shi yasa wannan aya take da mahimmanci ka koma gida ka buɗe Alƙur'ani ka karanta wannan aya ta 36 a cikin suratul Nisa. Sannan ka koma cikin tarjama, ka koma cikin tafsiri, ka ga waɗannan haƙoƙi, ka ga yadda za ka ɗabbaka su a rayuwarka. Domin ayan ta buɗe ne da wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budullaha al'amr, wala tushriku bihi shay'a an-nahy. Wannan abin guda biyu li hifziddin, cikin darura guda biyar, daruriyatul khams. To wa'budullaha li hifziddin wala tushriku bihi shay'a li hifziddin. Addini ba zai tsaya ba sai ana bautawa Allah shi kadai. Addini ba zai tsaya ba sai an kori shirka daga cikin al'umma. Da haka mafi girman ibada shine tauhidi, mafi girman laifi shine shirka. Idan kai tauhidi to ka bauta Allah da ƙarshen abin da ake bauta masa da shi. In kai shirka ka aikata mafi girman laifin da Allah baya so. La in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama wa takhatafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Ayoyi suna nan Alqur'ani, aya aya wacce ta magana ashraka, shirka, la tushriku, aya 169. Akwai wani wanda ya darasi a kanta, a shirku fil Qur'an, ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya kawo bala'in da shirka take kawo guda 13 a cikin al'umma a duniya, da kuma bala'in da shirka za ta kawo maka guda biyar a lahira. Na farko, Allah ba zai ma gafara ba. Na biyu, ba za ka shiga aljanna ba. Na uku, za ka shiga wuta. Na biyar, za ka dawwama har abada. Indai ka mutu kana shirka, Allah ba zai yafe maka. La yaghfiru an yushraka. Sannan aikin duk da kai mai kyau ya ruguje. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da haka tauhidi wa abudullaha shine ibada, al-ibadatu. Malamai sun ce ibada ba za ta zauna ba sai an samu abu huɗu: al-ma'bud, al-abd, at-ta'abbud, al-ibada. Al-abdu, kai da zaka bautan sunanka wa? Al-abdu. Wanda zaka bauta wa sunansa al-ma'bud. Ibadar da zaka yi sunanta al-ibada, yadda zaka aiwatar da ita kuma shine at-ta'abbud. Fi'il al-awamir wa ijtinab an-nawahi ala al-wajhi allazi ja'at bihi shari'atuhu. Al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batinah. Al-'abd wal ma'bud. To ka san waye bawa. Duk abin da ba Allah ba sunansa bawa. In kullu man fi samawati wal illa atir rahmani abda. Akwai abda a bawa gama gari, kowa ma bawa ne. Akwai bawa na musamman, akwai kuma keɓantattun bayi, keɓantattun keɓantattun bayi. Innahu min ibadina wa zukur kaza ni'mal abdu innahu awwab. Subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi anzala ala abdihi alkitaba tabaraka anzala alfurqana ala abdihi alaysa Allahu bikafin abdahu fa awha ila abdihi ma awha in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Wa zkur ibadana Ibrahim wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-hauna wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. To da haka bautan nan ita ce Allah ya sa ya halicce mu akai. Duk yadda za ka yi kakkai shirka, wallahi ka yi. Duk yadda za ka yi ka mutu akan tauhidi ka yi. Duk sauran bayani zai zo da sauƙi idan mutum ya mutu akan tauhidi. Duk sauran bayani zai zo da sauƙi in ka mutu baka shirka. Shi yasa bayan ka yi iyayenka na karatu, ka yi iyayenka na nisanta, Kai iyayenka to ka hada da addu'a kuma. Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Da haka waɗannan abubuwan guda biyu, kakkai shirka, ka tsaya tauhidi. Don za ka ce za a ɗauki kowane ɗaya daga cikin wannan kwana nawa za mu. Wa bil walidayni ihsana shine sako na uku. Iyaye, kaga iyaye ka riƙe su da kyau. In sun mutu suna da haƙƙi a kanka, in suna raye suna da haƙƙi a kanka. Babanka ya maka wani gundume man alheri wanda ba za ka iya biyansa ba, shine da ya auri babarka. Ko za ka iya biyansa? Ya maka babban alheri da ya auro ma baba. Na biyu, ya ɗauki nauyin ciyar da kai da babar taka ba tare da Alhamis da Juma'a an tsallake su ba, ko Asabar da Lahadi an tsallake su ba. Idan ana tuwo a gidanku da safe da rana da dare ana ba da abinci sau uku, to uku uku sau 365 a shekara nawa kenan? To iya shekarunka iya abin da ka ciwa babanka kenan. Gidan da kake kwana, abinci da kake, sutura da kake sawa, ragon da ake maka suna, kuɗin makaranta, ba za ka iya biyan mahaifinka ba. Ita ko babarka ta shiga wani mawqif guda huɗu wanda duk duniya ba wanda ya shiga wannan mawqifin sai ita. Na farko, karɓarka a ciki, zamanka a ciki, ciki ba cikin ciki, a nan ka zauna mata. Kana girma tana ƙara shan wahala, kana girma tana ƙara tsananta. Wata sai ga tana tsattar da miyau, wata ga tana shaƙar kashi, wata ga tana cin ƙasa, wata da an ga da ta ga turare sai ta fita da gudu. Mafi yawan ma mata da muka gano a wani bincike ana sakin su ne idan mutum bai yi nazari akan yanayin mai ciki ba, sai a sake ta ta haihu a gidansu. Dalili, idan matarka tana da ciki, wallahi ta dinga maka tsirfa kenan. Ka zo da turare ta tada matsa da Allah ni bana son wannan ƙarshe. Ka zo ta sharare ka. Akwai wanda ba matarsa ta ce masa kawai ana ruwa sai ciki, ni tsere zan ci. Ita ki bari a ɗauke ci, ni ba zan bari a ɗauke ba, ni sai ka siyo min tsire. Ya ɗauki lema ya fita, ya dinga neman inda masu tsire suke, duk sun tashi. Kiran ya samu wani mai tsire, ya samu aka naɗo masa, ya ce a gasa, aka gasa, aka naɗo, ya taho kafin ya zo ya jijjige, yana zuwa ajiye mata, tace ni wannan tsire ma bai mun ba. Kuma duk kai ne ka jawo haka, kai da kake ciki, kai da kake ciki ka jawo haka. Sannan ka zo ka dinga mata wasa a ciki, da kicin ka da kicin ka da kicin. A zo haihuwa ta shiga hatsari huɗu, ko ka mutu, ko ta mutu, ko ku mutu, ko ku rayu. Sai ta tsallake wannan hatsarin. Ka duba ta inda kake fitowa, yadda sai ka buɗa shi da raɗaɗi da zafi da zogi da jini da ruwa, kana kuma faɗowa duniya, sai kuma hantsa ta ciko da madara. Duk inda cikin uwa yake ba inda za ka yanka ka samu madara, ba inda aka ɗauko jarkan madara ka ɗura mata. Daga ina nono yake zuwa? Jininta, namanta, tsokarta, ɓargonta, ƙashinta, shi ake matsa ake baka don ka gina naka jikin. Kisa ba ta samun lafiyayyen abinci sai kaga ta rame, idan ta yi zuru-zuru saboda ka tsotse ta. Kai kuka, kai amai, kai tambuɗi, kai zawo. Wata ranka ga uwa ta shashi da daddare, ta kai nan, ta kai nan, tana jijjiga shi, ta tafi can ta jijjiga, ya ƙiye ga wani ne kana jin kana cikin masu kukan tsiya ɗin nan ma wallahi. Duk ta gama shan wannan wahalar. Malam sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Duk wani ahsana yuhsinu ihsanan ya bar shi masdar, duk wani abin da yake kyautatawa wanda ba saban Allah ba kai mata. Malamai suka dunkule shi abu huɗu, suka ce ka faranta mata rai da duk abin da ba saban Allah ba ne, ka kyautata mata da duk abin da ba saban Allah ba ne, ka yi mata biyayya akan abin duk da ba saban Allah ba ne, ka ba ta matsayi a zuciyarka da fili, matsayin da ba wanda ya kai wannan matsayin in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kadai ne yake gaban mahaifiya. Ummuka thumma ummuka thumma ummuka. Ka ba ta wannan girman, ka tausaya mata, ka girmama ta. Kai ko mutuwa ta haƙƙi bai sauka a kanka ba, sai ka bincika duk masu binta bashi sai ka biya musu, sai ka biya mata. Duk wata rigima da ta sai ka warware mata. Danginta da ƴan uwanta sai ka dinga ziyara da su.
Ka dinga mata addu'a ba iyaka, sannan kuma kai mata sadaka jariya in kana da hali, ko rijiya ko masallaci ko famfo ko mushafi, ka ce a dinga ba mahaifiyata da mahaifina ladan. Sannan ka ci gaba da zumunta da danginta da 'yan uwanta don su dinga yi mata addu'a, kai ma suna ma addu'a. Bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba. Su waye dhil qurba? Zul qurba kashi kashi ne. Akwai zul qurba da ake kiran su furu, akwai usul, akwai hawashi. Babanka ai shi ma yana da baba da baba, baba kama tana da baba da baba ai ko? To babanka wataƙila ai ba shi kaɗai aka haifa ba, yana da shaƙiƙi da li'abin da li'ummi, ko mata ko maza. Baba ka wataƙila tana da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. To waɗanda su ake kira dangin uwa, wannan dangin uba. Ta yiwa ba kai kaɗai aka haifa a gidanku ba, an haife ku akwai shaƙiƙai uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, akwai li'abbai baban ku ɗaya, akwai li'ummai uwa ku ɗaya. Waɗannan su ma naka ne. Sannan akwai samanka, kakanninka, akwai dangin babanka, akwai dangin babanka. Duk waɗannan gaba ɗayan ka tattara su ne ƴan uwanka zulqurba, mabuta kusanci da kai. To abin da kake so a yi ka zumunta. Yau zumunta ta zama me zan karɓo ko me zan bayar. Allah in baka da hali ba a zumunta da kai, in kuma kana da hali wani sai ya ƙirƙiro zumuntan ma. Ai da kakanka da kakana da kakansa da kakan kakan kakansa, ai a can muka haɗu. To masha Allah, masha a dinga ƙirƙiro dangi ana kalarsu. Da a wajen zumunta mutane sun kasu uku: akwai wasilu, akwai qati'u, akwai mukafi. Laysa wasilu, laysa wasilu bil mukafi, walakin al wasila allazi idza quti'at rahimuhu wa safa wa salaha. Zaka akwai qati'u, ya daina zumunta da kowa, la birni wala ƙauye, saboda kuɗinsa ko iliminsa ko karatunsa ko ɗaukakarsa, ya watsar da dangi da yawa. Wani kuma wasilu ne, ko an zo ko ba a zo ba zai je. Wani kuma mukafi'u ne, ka bani in baka, ka zo in zo, shi biki yake yi. Wa yake zuwa a dangi? Je. Halin girma an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa an man zalamaka. Wa bizil qurba wal yatama. Sai Allah ya ce da marayu. Daga cikin da muka zo wannan aya shekara 17 da muke tafsir a Gombe, sai na ce ba za mu wuce wannan aya ba sai mun assasa gidan marayu. Na ce dan ba za mu dinga tafsiri muna sauka muna juyowa ba, in muka yi sama to ba za mu ƙara saukowa ba sai an ne samar da gidan marayu. Nan da nan na kafa kwamiti, kwamitin suka je suka yi nazari, sai wani ya ɗaga hannu ya ce malam ni na bayar da gidana a mai da shi gidan marayu. Wani ya ce na ba da fili na, kafin ka ce mun haɗa filaye da gidaje, yanzu gidan marayu. Da yaran nan suna university, yaran da aka yaye a gidan, kuma ƙarƙashin gidan marayu nan yanzu muna da school of nursing, muna da asibiti, muna da ICT, muna da wajen koyar da sana'o'i, kuma muna da masallacin juma'a, kuma muna da hostel na ɗalibai, kuma muna da makaranta, kuma muna da inda suke kwana. Duk wannan albarkacin tafsiri ne. Na ce a tashi a yi aiki. Wata ayar duk da muka wuce wacce za mu iya ɗabbaka ta sai mu ɗabbaka, wacce kuma ba za mu iya ɗabbaka ba sai mu nemi gafara Allah ya gode mana mu ɗabbaka. Shi ne maraya, naka ko ba naka ba, in kana son Allah ya yarda da kai, yayi maka damuwa, yayi maka ciki, ka ce maka maraya. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yus'al fi falyasir rahimahu. Wannan magana zumunta. Yace atuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka, irhamil yatima wamsah bi ra'sihi yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Saka maraya karaba kaza ko ɗaya ne ka ɗauka a rayuwa. Wal masaki da talakawa, illa ma ba su da iyaka. Talaka mai buƙatar kuɗi, talaka mai buƙatar ilimi, talaka mai buƙatar shawara, talaka mai buƙatar koyon sana'a. An tu'ina za haja au me ga suna nan ya lissafa su, akwai mai buƙata almarhuf, akwai kuma wanda yake akhara nema, wani ka koya masa sana'a, wani ka bashi abinci, wani ka koya ma ilimi, wani kawai shawara za ka bashi. Talaka ne ka taimake shi. Wal masaki wa bani sabil. Ibn sabil ba ibn sabil. Yanzu ni da neman ibn sabil. Malam ku ne ba ibn sabil. A gaba da guzurin mu da yake ba ko an ce bakon da ya zo tafiya guzurin sa yake, wato ba za ka san illar bako guzurin sa yake ba sai an maka sata a Saudiya. Ko za ka sata ibn sabil. A ce wannan kwagirin da ka ɗaura kuɗi a samu wani mara Cike mutane da yawa Allah sai dai a safaro su, sai dai a raharo su, ba yadda za su dawo. Kun ga ashe musulunci bai bar ma wanda ba ɗan gari ba ya zo wucewa ka a bashi ya kaskanta a cikin garin musulunci, ka a bari ya tozarta. Wal jari dhil qurba wal jari junubi wa sahib bil janna. Jar kashi uku ne. Akwai makoci musulmi nan kuwa yana da haƙƙi uku. Akwai makoci ɗan uwa yana da haƙƙi biyu. Akwai makoci ba musulmi ba ɗan uwa ba yana da haƙƙi ɗaya. Duk an yi bayani yadda za a ba su haƙƙoƙi. Ba musulmi ba ne, amma makocinka ne a kasuwa ko a wajen aiki ko a ofis ko a gida ko ma cikin ku ɗaya. Ko ba ana samu ko? Kaga wani uwa ta haifi ɗaya ɗaya musulmi ne ba musulmi ba, to akwai haƙƙi. Sai me? Sahibul jamba ce matar ka ce. Sahibul jamba ce abokin tafiya ne. Sahibul jamba ce abokin sana'a ne. Ai masa fassara guda uku. Wa bani sabil. Wa me? Wa ma malakat aymanukum, su ne bayi da yaran gida. Yanzu da yake babu ma malakat aymanukum, ni na kan fassara ma malakat aymanukum da irin masu mana hidima a gida. Misali, direban ka ya baro gidansa ya zo yana tuka ka, mai gadin ka ya ƙi yin bacci dan kai bacci kai da iyalinka, mai muku ce fa ne, shi zai wuce fa na, amma sai an koshi za a rage masa. Me ka gyara makaranta na mai share-share, duk waɗannan sun zo gidanka ne sun taru ba dan suna kaskantattu ba. Bai kamata ka wulaƙanta direban ka ba, bai kamata ka wulaƙanta mai gadin ka ba, bai kamata ka wulaƙanta mai muku shara ba, bai kamata ka wulaƙanta mai muku wanke-wanke ba, bai kamata a wulaƙanta. Duk waɗannan sun zo sana'a ne gidanka. Wani kuma ya haifi mai gidan, ya haifi gidan gaba ɗaya. In za a wani samun shekaru ma kakanka ne. Ya kamata ka girmama shi da ya zo yake sana'a ƙarƙashin. Waɗannan tun da babu ma malakat aymanukum, su muke fassarawa ƙarƙashin cewa a tallafa waɗannan a taimaki rayuwarsu. Akwai wani da ya zo ya ce min, malam, na gina gidaje guda 10, amma waɗanda zan ba gidajen yanzu zan gaya muku. Sai da aka gama komai a gidajen, sai ya ce mutum da farko da zan ba shi ne mai gadin gidanmu. Tun muna yara mai gadin nan muka san shi yana gadi a gidanmu, yanzu ya tsufa. Ya ce daga ciki zan ba wa direban babana, daga ciki zan ba wa mai mana wanke-wanke, daga ciki zan ba wa mai gyara mana fulawar gida, daga ciki zan ba wa wani mutum da in an ce mu makaranta muka dawo muna wasa sai zo ya kora mu da gudu, to shi ma gidan haya ne, shi ma zan ba shi. Duk mutanen da ba san an gina gidan nan an gama komai ana jiran a masa. Sai ranar aka masa wani ya fashe da kuka. Ce saboda kai arziki akwai mutumin da ba shi da kowa a duniya sai Allah, sai wanda Allah ya taimake shi ta hanyarsa. Don kai masa abu ba zata sai ka ga ka sa masa farin cikin da har ka mutu a rayuwarka kana cin more wannan farin ciki. Sai ne a ƙarshen aya, inna la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Me mukhtalan? Mai takama, mai fankama, mai nuna isa, mai jiji da kai, ko saboda kuɗinsa, ko saboda iliminsa, ko saboda sarautarsa, ko saboda mukaminsa, ko saboda title ɗinsa. Duk waɗannan abubuwan abin duniya ne da a nan za a su. Duk wanda ya mutu title ɗinsa a nan za a ajiye shi, kuɗinsa a nan za a ajiye shi, mukaminsa a nan za a ajiye shi, mulkinsa a nan za a ajiye shi. Sannan ba ya son fakura a mutakabbir, mai girman kai, mai wulaƙanta jama'a, kuma wanda baya karɓar gaskiya. A taƙaice, dama na ce guziri ne, mala ya ce saura minti 5, amma zan tsaya haka. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Mun magana da Profesa Mansur Ibrahim, ya ce mu ya tafi umara, amma ya ce da Allah in mun zo karɓar wannan daftarin da girmamawa, ya ce za a yi lacca. To wataƙila tun da wannan babu tafiya, insha Allah dai Allah ya sa mun samu damar zuwa, to insha Allah za a sanar da kowa ina za a yi lacca. Dr. Jabir Maihula ko Honorable Commissioner. Allahu Akbar. Ina masa kabbara. A ci gaba da aiki a kan wannan lokaci da ya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, yadda muka yi tuntuban harshe, waye ce sai gari ya waye. Tashi tashi muka tashi. Yana da mata?
Kai da su a daɗe ana yi, don kullum fa'ida ake samu. Malam, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, yadda kuke ta fa'idantar da mu, Allah ya biya ku ya sa gida aljanna. Na tabbata babu shakka duk wanda ya zo wannan a muhadara ya fa'idantu. Muna roƙo Allah ya sa abin da aka saurara a yi aiki da shi, kuma Allah ya sa cikin mizani. A lokacin da malam yake gabatarwa, mun samu iso Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda yake sananne ne gare ku, babban malamin Alƙur'ani a Najeriya ko a duniya gaba ɗaya. Fadilatul Sheikh, muna maka barka da zuwa. Ga titi da Hizba ta taso da shi ake ana ta kai a kawo. Titi ya ga oga ne, oga